Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara a bar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara.
Yaya?
Ga gogo, kawai a samu wata a aura masa ba tare da ya sani ba, hakan shine mafita gogo.
Haka ne kuwa.
Yawwa gogo, alhamdulillah.
Na gode da wannan shawara. Na gode, Allah ya saka da alheri, haka ko za a yi. Jin daɗin wannan maganan, ku bani kwanan ƙaro muku ɗan waken nan.
To gogo.
Kwashe sauran kawai. Ai wannan magana abun farin ciki ne. Kwashe ka rabu da shi, shi ya tsaya da abun gayu.
Sarewa, Allah ya sa dai kar ta je ta zaɓen mishi haka haka. Ina so ta zaɓa mishi kyakkyawa 'yar gayu irin shi, ko ba haka ba?
Kawai dai a masa auren da ma kawai.
A kai ka san dai mutumin in dai ba kyakkyawa ko gayu ba, ka san za a yi abin da ba shi ba ne, ko ba haka ba ne?
Kai ka ɗauki wa ɗan ƙaramin abu ne.
Ni gwaggo ne ta samun kaji.
Ga ƙari, ga ƙari. Ai ta ce ai wannan magana yau ranar farin ciki ne.
Ka aje wannan abin.
Ai duk ina jin abin da kuke faɗa. Mu an nuna mana gayu? Ai gayu guda biyu ne, da kyan hali da kyan sura. To mu wanda muka fi so kyan hali. Saboda kyawun sura wata rana mai gushewa ne. Ko ba haka ba?
Haka ne gwaggo, haka ne gwaggo.
Yawwa, mu kyawun hali muke so.
Isa ya kusa zama ango.
Daga shi sai ni.
Isa ango.
Khalid,
Baba.
Ka ji abin da matarka take buƙata? Za ka iya kare kanka?
A'a baba.
Jamila, kina da ƙarin bayani?
A'a malam, ai tun da ka umarce shi ya yi abin da ya dace kawai, kar a samu matsala.
Khalid, kana bukatan ƙarin lokaci don kai sulhu da matarka?
Ba na buƙata baba. A shirye nake na amshi duk hukuncin da ka yanke.
Allah sarki. To ina baka umarni da ka saki matarka Jamila.
Hakika babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a rayuwarmu, kuma aikata komai akan lokaci shine ginshiƙin amfanuwa da shi. Cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta samu ƙorafe-ƙorafe na cewa marasa lafiya da dama kashi 80% da suke karɓar magunguna sun ce sun sha basu warke ba. Rashin shan magani akan lokaci shine kaso 90% da yake jawo aukuwar hakan. To albishirinku, cibiyar mu ta Al'afiya ta yi nazari mun gane cewa wasu yanayin aiki ne yake sawa ba sa sabawa da lokacin shan magani. Hakan ne yasa muka kawo muku sabon tsarin da za mu ɗora ku akan magani. Kuma in dai an bi wannan ka'idar za a samu waraka da izinin Allah. Musamman masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani. Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa. Ita ma cibiyar mu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine Ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanadar musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangane, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki. Musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamarta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure. Cibiyar mu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti.
Cibiyar Al'afiya a kodayaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.
Ka gan mu. Ku taho, ku taho Al'afiya. Da wanga hali kin sauya. Kuka baya yankewa kullum cikin zuciya. Yanzu na gane cewa kuna suna, na sauya daga halina.
Jamila, Na
Dakata, dakata. Allah sarki. Allah ya fi mu sanin abin da ke ɓoye. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sanin dalilan da yakan sa baya son a yi saki. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi shi domin Allah. Khalid, na umarce ka ka sake ta, amma saki ɗaya tak.
Zan ci gaba da biyayya da duk umarnin da ka bani, baba.
Yanzu Zainabu, wanda ya bi umarnin iyayensa baya son abin da zai ɓata mana rai. Duk abin da muka ce ya yi, yakan ce ya amince. Ke a tunaninki zai iya aikata wancan abu? Ko da gani kuka yi zai yi haka, ai ya kamata ku yi mashi uzuri, amma tunda kuna bukatan hakan sai ku yi.
Tana buƙata dai.
Jamila, na sake ki saki ɗaya.
Jamila, za ki idda a ɗakinki, kuma kar ki sake ki gaya ma mahaifinki cewa an sake ki. Idan kika gaya ma mahaifinki an sake ki, to ni kuma zan umarci Khalid ya mai da ke ɗakinki.
Ka ɗaga wayar mana.
Salamu alaikum.
Barka da hasken zuciyata.
Wace ce ke magana?
Haba, ai ka bari mu gaisa ko?
Wannan ba hasken zuciyarki ba ne.
Duhun zuciyarki. Oh, ƙanwata. Shi yasa fa na dinga ce mishi ya kawo ki guri na mu gaisa. Amma ya ki, ya kike?
Ni ba ƙanwarsa ba ce, matar da zai aura ne. Kuma ina gargaɗin ki da ki fita daga sabgar mijina idan kuma ba haka ba.
Ba nawa ya Sajida.
Ba zan ba da ba.
Dan Allah ku tsaya, da kun saka wayar a hands free. Da dukan ku kun ji ba sai kun tsaya kuna sa in sa ba. Haba hasken zuciyata. Ai bai kamata ka ɓoye ba. Dan ka biya sadaki na sannan kuma ka biya sadaki a wani gidan. Tunda har addini ya yarda ka yi aure ba ɗaya ba. Ni ba baƙuwar zafi ba ce.
Baki isa na yi kishi da ke ba.
Ni kaɗai ce a wurin mijina.
Ta farko kuma ta ƙarshe. Kinga, don Allah wace ce ke kuma a ina kike?
Kinga, Mahmud ya kamata ki tambaya. Ba ni ba, kaga malam. Yaushe za mu koma gida saboda zuwa wurin aikinka?
Yanzu zan sako su a gaba, mu zo har inda kike mu yi ta kawai ta ƙare.
Baka isa ka bar ni a cikin duhu ba Muhammad. Dole ne in rayu da kai.
Na gode ma Allah da ya nuna min halinka tun kafin mai nisa. Ashe dama kai kura ne mai lulluɓe da fatar akuya?
Kin ga Sajida, ki tsaya ki fahimce ni. Wallahi tallahi ban santa ba, na rantse da Allah ban santa ba Sajida. Kuma wannan matsalar ki tsaya ni da ke mu warware ta cikin natsuwa.
A gaban ka fa ta faɗa duk abin da ta faɗa, ba kai musu ba. Sai yanzu ya tabbata kai azzalumi ne.
Sajida!
Ya isa, ya zama dole ka kai ni inda take mu kawo ƙarshen wannan abin.
Ina jin duk maganganun da kuke yi. Duk maganar da kuke a kunne na ne. Ina za ku ji?
A baba dama ƙawata ce ta kawo min anko. Shine na ce yayi Mahmud ya raka ni. Ya ce ba zai je ba.
Ka yi min daidai, Allah ya ma albarka. Ka yi min yadda nake so, ko ni ne, ko ni ne. Hukuncin da zan ɗauka kenan na ƙin zuwa. Ai masu iya magana sun ce, fara koyon mulki da baki kafin aji da hannu.
Dama baba amma.
A'a, ba wani abu na ce ba. Ai yaban ka na yi, ko ba haka ba ne? Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Yawwa. Amma kaga, in kaga za ka ji, ba fa hana ka na yi ba. ‘Yar uwarka ce kuma matarka ce.
To baba yanzu za mu je insha Allah.
Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum.
Amma dai ai kya bari na shirya ko?
Abin ne ma a dagule, mutum ma ya rasa abin da zai ci. Ai tun farko Mahmud ya san Khalid ta fara so. Ya kamata a ce ya ƙoƙarin daidaita su ba ƙoƙarin ya je ya nemi soyayyanta ba.
Haka ne, amma fa ka san kowa da yanda yake ɗaukan abu. Ni a nawa fahimtan, kamar sun fara soyayya da ita kafin daga baya zo ya san Khalid ya taɓa neman ta.
Ni a shawarce, kawai zaunawa za mu yi mu samu Mahmud ɗin da Khalid mu ba su shawarar cewa dukansu su haƙura da Sajida, kamar hakan zai fi.
A irin naka hankalin kenan? Kana ganin kayi wa Sajida adalci? Ai gwara a ce Khalid ya haƙura, saboda shi yana da mata. Allah ya ba shi mata mai haƙuri kuma mai hankali.
Kai malam, kawai ka ce Khalid ya ci banza, ba lefe ba sadaki, ga kyau ga iya girki. Kai ganin nike yi wa ina jin yau da yamma ma can zan je in ci abincin dare.
Salamu alaikum. Ras ras ras. Bigi. Sarewa.
Solfi.
Da mu kuke tasha ne haka?
Eh ah. To kama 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 kama.
Kawun nan fa ya fita daga bakinka. Solfi man.
To Solfi man.
That's my name.
Abokina ne yake soyayya da budurwa. Ni kuma cikin rashin sani na zo na fara soyayya da ita. Daga baya sai na gano sun taɓa soyayya da wannan abokin nawa. Me ya kamata na yi ne?
A shawarce sai ka silale ka bar wa wannan abokin naka, tunda dai da shi suka fara soyayya.
Idan kuma shi wannan abokin naka ya samu wata har ya aura fa, sannan ita kuma budurwar sai daga baya ta gane cewar abokinka ne, kuma hakan bai sa ta guje ka ba. Kana ganin idan na barta ba za ta haɗa mu da ni da shi duka ta mana kuɗin goro ba? Ba za ta kira mu da mayaudara ba kuwa?
Mahmud, gaskiya baka kyauta ba. Ka tuna irin rayuwar da kuka yi a baya da Khalid. Tun kafin mu san ka, Khalid ya ba mu labarinka da irin kyawawan halayenka. Haba Mahmud, ka yi tunani.
Gaskiya ne. Da a ce na san cewa Khalid ne saurayinta tun farko, da na haƙura. Duk da dai na san cewar shigan sauri ya yi min saboda nauyin bakin da na. Amma menene dalilin da ya sa Khalid ya yaudare ta?
Allah sarki Mahmud. Khalid ba ya yaudare ta ba ne. Hasali ma babu wata alaƙa ta soyayya tsakanin su da matar yayin shi. Illa gudun kawai kar 'ya'yan yayan nasu su tagayyara shi yasa aka yi wannan auren.
To amma menene dalilin da ya sa da na je gidan na ga irin zamantakewar da suke yi cikin soyayya da nuna kulawa kamar waɗanda suka yi auren soyayya? Tunda haka ne, insha Allahu zan je in shawo kan Sajida ta dawo gun Khalid. Tunda idan na fahimta ita da shi auren soyayya za su yi.
Wannan kuɗin da ka ajiye min kuma fa, me zan yi da shi?
Abin da kika saba yi da su idan na aje miki, shi zaki da shi.
Kai Haladu, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni, sannan ka saurari abin da zan faɗa maka. Idan da kana tunanin kana da haƙƙi a kaina, to yanzu fa babu shi. Don haka yanzu bana buƙatar wani abu daga gare ka.
Ai ko da ɗin ba tambaya na kike yi ba. Haƙƙi ne da Allah ya wajabta shi a kaina na dole. Shi nake yi. Kuma ina ganin ko da ba aure tsakaninmu ba komai, ke ‘yar uwata ce jini. Akwai kyauta tsakaninmu. Sannan kuma ko ba komai kina kula min da ‘ya'yana.
To bar ka ji in gaya maka, maganan haƙƙi da kake yi a kaina, kar fa ka manta aure ne kuma an riga da an raba shi. Kwana nawa ne ya rage? Wata nawa ne ya rage in bar wannan ƙaddararren gidan da muke ciki, in ban da tarin baƙin ciki da takaici babu abin da nake tattare da shi. Kuma sannan ni bana buƙatar wani abu daga gare ka. Ban hana ka ka taimaki 'ya'yanka ba, kamar 'ya'yanka, saboda ni yanzu zan iya kula da kaina. Kuma sannan in dai yara ne, kwana nawa ne ya rage ka daina ganin su? Baka isa ka gansu a lokacin da kai niyya ba. Malam Khalid.
Kinga, ina fa da yadda zan yi in dagula miki lissafi ki zauna a cikin gidan nan da daɗi ko babu daɗi, babu yadda zaki mu ci gaba da zama da ke har rai ya halinsa.
A Allah. Da sannu. Ai ka riga da ka makara. Malam Khalid. Ai sai dai ka yi haƙuri saboda bakin alƙalami ai ya riga da ya bushe.
Zan maida ki wurin iyayenki. Zan kuma faɗa musu abin da yake faruwa tun daga farko har ƙarshe. Na tabbata za su yi min adalci. Sannan a gabansu zan faɗa musu cewa na maida ki ɗakinki. Ya za ki da ni? Amma ba zan yi haka ba, saboda ba na son ki, kamar yadda ke ma ba kya so na.
Idanuna ke matuƙar son su ganka. Kunnuwana a ƙage suke da son jin muryarka. Zuciyata kawai bugawa take da burin kasancewa da kai har abada.
Idanunki a makance suke, kamar yadda kunnuwanki suke doɗe da ruwan dalma. Babu komai a cikin zuciyarki sai tarin ɓacin rai saboda tsabar biyewa zuciyarki da kika yi.
Haka ne masoyi. Idanuna a makance suke da matuƙar ƙaunarka. Kunnuwana a doɗe suke ba sa jin maganan kowa sai naka. Tabbas na shiga cikin jarabawa. Saboda na kamu da son wanda bai ma san ina yi ba.
Zuciyata a toshe take, Babu wata kalmar so da za ta iya buɗe ta. Hasali ma duk lokacin da ta ji kalmar so, ƙara datsewa take yi. Saboda ta tabbatar da cewa soyayya ta gaskiya ta riga ta ƙare.
Me kake so in maka da zai tabbatar maka da matuƙar ƙaunar da nake maka? Ka faɗa min shi ko ma menene, ƙofa a buɗe take. Ka iso da buƙatarka ko ma menene, ni zan yi maka shi.
Ko me nace zaki yi?
Ƙwarai kuwa.
To ki samu ƙawarki. Ki gaya mata cewa kina so na.
Ba matsala, zan je in same ta.
Ba ma sai kin zo ba. Ga ni na zo da kaina.
Ƙawata ki yi haƙuri, ban ji daɗin abin da na wa Khalid ba. Zuciyata ta kamu da sonsa da ƙaunarsa.
Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. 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 Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara.